أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله الذي خلق الأنعام جزيلا وقبل من الشكر قليلا، فضلنا على كثير ممن خلق تفضيلا، وصلى الله على نبينا محمد الذي لم يجعل له أديلا، وعلى آله وأصحابه بكرة وأصيلا. أما بعد، ‘Yan musulmi bayin Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina son yi amfani da wannan dama ne wajen fayyacewa da kuma fito da wata matsala wacce take ɓoyayya da ta ɓuya wa al'umma, wacce ta kawo cece-kuce da ta taburza a 'yan kwanakin baya, wanda ta kai ma aka samu saɓani tsakaninmu da wasu 'yan uwanmu ahlus sunna ta wace ɓangare. Kuma abin da ya karkato da hankali na wajen in yi bayani akan wannan abun shine matsalar da ta faru a watannin baya, wacce na yi raddi a kanta, wanda wannan har ya kai ma matakin shigar da ƙara da tafiya kotu tsakaninmu da ɗaya daga cikin malaman ahlus sunna da muke da saɓani da su a wannan jiha. Kusan zan iya ce mutane suna kan tattaunawa akan wani abu wanda wasu abun ya ɓuya musu, wasu sun kasa fahimtar ma akan ma me ake yin magana. Akwai asalin abin da ya jawo wancan magana na baya, wanda har ta kai ma matakin shigar da ƙara da shiga shari'a ya kasance tsakaninmu da wayancan ɓangare ɗin. So kusan abin da ya jawo wannan abun batu ne akan matsalar da ta shafi ahlus sunna bi sifa amma, ba matsala ne na mutum ɗaya ba. Shi yasa na ga cewa lallai ya kamata, gaskiya yana da kyau, akwai wasu ahlus sunna da suka shiga cikin maganan ba su fahimci me ke tafiya ba. Akwai ɗaya daga cikin matasa masu ƙoƙarin yaɗa sunna a wannan ƙasa tamu, mutum ne wanda yake mai ƙoƙari, amma kuma yana cikin mutane matasa waɗanda nake ƙaddara su gaskiya, ba don komai ba saboda rashin ɗagawa bid'a ƙafa. Shine Malam Habib Abu Aman, aboki ko in ce ɗan uwa wa Malam Baffa Hotoro. Ya fito ya yi maganganu wanda wayannan maganganun nashi, gaskiya alamu ya gwada mun cewa akwai abubuwan da bai da masaniya a kansu. Inda dan yi magana a kai kawai nukuta ce wacce take da alaƙa da ilimi, saboda maganan da ya yi yana gwada cewa gaskiya bai san haƙiƙanin menene abin da yake faruwa ba, kuma wannan haƙƙi ne akan al'umman musulmi. Dole ne a sanar da su su san menene abin da yake faruwa, saboda in mutum zai yi magana a kanka, to alal aƙalli ya kamata yi magana kan abin da ya tsaya kai na ilimi kuma ya zurfafa bincike. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Raddi ba matsala ba ne ba dan an maka raddi ko kayi raddi, ma minna illa radun wa mardudun alai. Kowa zai iya yiwa in yi raddi, zai iya yiwa amun, zai iya yiwa amun raddi mai sanyi, zai iya yiwa amun raddi mai zafi. Duk wannan yadda dai takan kama, babu inda ba zai kasance ba. To amma gaskiya abin da ya faru din ya daɗa fito min da abin fili, saboda bayan na ga abin da ya yi na maganganun da ya yi a kaina, don gaskiya ban sani ba sai da wani abokina jiya ya zo da safe yake mun bayani akan cewa fa akwai fa maganan da Abu Aman ya yi a kanka, ya yi raddi. Na ce menene raddi ya mun? Ya ce eh. Na ce to ai wannan normal ne ai, ba wani abu ba ne ba dan an maka raddi. Mene idan an ma raddi? In kana da kuskure ne ka gyara kuskurenka, idan kana kan daidai kuma ka yi riko da abin da kake kai. Ya ce akwai maganganu da yi su, sai muka sa clip din a lokacin na saurara. Bayan na saurara sai na fahimci gaskiya kamar yana neman gaskiya ne, amma bai san ina ya abin ya faru ba, ko kuma ya samu bayani ta fuskan da bai dace ba. Wannan ya saka a lokacin gaskiya na himmatu wajen neman nambansa domin mu yi magana tare da shi. Sai daga baya Allah maɗaukakin sarki ya sa na samu wani ɗan uwa a Gombe ya tura mun nambansa. Immediately bayan na samu namban shi na kira shi. So bayan na kira shi, mun yi magana da shi sosai, kuma alhamdulillah, bayan mun yi magana, Na fahimci cewa akwai inda akwai matsala, sannan kuma shi ma na gaya masa akwai inda ya kamata ya gyara nashi matsalan, kamar yadda ya mun nasiha akwai inda ya kamata in gyara nawa matsala. Kuma sannan abubuwan da ake ta dukan mutane, a kai su can, a kai su nan, wannan ya yi gabar da shi, wannan a yi yamma da shi, kusan maudu'in abun kusan ya ɓata gaba ɗaya. In ka duba da ka ga maudu'in kusan ya ɓata. Asalin abin da ya jawo wannan saɓanin har ta kai matafiya kotu, mutane kusan in suka tashi suna yin magana, aka kawai suna magana ne akan cewa an ci mutuncinsa wajen yin raddi, an yi kaza kaza kaza. Ma menene haƙiƙanin asalin abin da ya jawo, me genesis na matsala? Wannan kusan shine abin da ya ɓata a cikin mutane, kuma an ɓatar da shi ne da gangan bisa farfaganda da kuma ƙoƙarin wato ainihin wautar da hankalin al'umma, lamarinsu ya koma kan wani abu wanda yake na daban. To wannan dalilin gaskiya, saboda tattaunawan da muka yi, kuma a tattaunawan da muka yi da shi a lokacin na fahimci cewa lallai fa maudu'in na ya ɓata hannun mutane sosai ƙwarai da gaske. Saboda haka ina addu'a Allah madaukakin sarki ya saka masa da alkhairi. Maudu'in asalin abin da ya faru ya ɓata a hannun mutane. A lokacin har yake haska mun akan cewa ka duba mas'alan Sheikh, abin nan, Sheikh Dr. Idris Abdulaziz, asalin abin da ya faru maudu'in bai ɓace ba, ya tsaya akan maudu'insa. To amma kusan ku yanzu kawai mushajara kuke akan kowa yana ƙoƙarin ya kare mutuncinsa, ko kuma ɗalibansa suna faɗa akan mutuncin wane, na faɗa akan mutuncin wane, wane na faɗa akan mutuncin wane. Alalin akwai asalin abin da ya faru wanda ya ɓace, kuskure ne, kuma dole ne ahlus sunna su san wannan domin su gane cewa ya saba wa aqidan ahlus sunna abin da wannan bawan Allah ya faɗa, dan sanadin asalin rigima ta da shi kenan. Wannan dalilin yasa na ga gaskiya dole in himmatu wajen wayar da kan mutane da yi musu bayani akan cewa menene asalin maudu'i din, asalin mahallin niza din ya ɓace, ana ta maganganu ne. Amma kafin in yi wannan, ina so zan ba da shawari musamman ga matasa ɗalibai waɗanda suke abin nan a social media. Ɗaliban social media, gaskiya ina muku nasiha. Na yi wannan nasihan a satin da ya gabata, kuma kafin azumi na yi wannan nasiha din akan cewa ɗaliban social media su ji tsoron Allah. Akwai abubuwan da in baka da ilimi a kansu bai kamata ka shiga ba. Sannan ya kamata ku himmatu a faɗan ku, ku himmatu akan faɗa akan maganan addini. Duk faɗan da ta shafi shakhsiya tsakanin wani da wani, ya kamata ka gane wannan, kai baka da dakal a ciki a matsayinka na ɗalibi. Duk matsalan da ta shafi wani ne, wane da wane, wannan matsalarsa ce, in ba din addinin ba ta ina da ka san shi? Amma ana magana ne akan, in ana magana akan addini, wane yayi kuskure akan addini ko yayi wani taɓargaza akan addini, wannan ya shafe ka. Amma Allah madaukakin sarki yau ba za ka, Allah ba zai karɓi rayuwarka a yau kuma ya koma yana tambayan ka ya mutuncin dakta wane ba, ya mutuncin professor wane, ya mutuncin shak wane ba. A'a, amma mutunci ya tambaye ka ma dinuk, me addinin ka, ya ka gabatar da addinin naka. In kiyama ta tsaya sai Allah ya tambaye ka shekarunka ya ka gabatar kai. Sannan kuma sai Allah madaukakin sarki ya tambaye ka abin da ka samu ya ka kashe. Sai Allah madaukakin sarki ya wato ainihin ya tambaye ka akan wannan. Saboda ni abin da nake faɗa shine matasa ahlus sunna da sauran ɗalibai na social media, wallahi tallahi ku ji tsoron Allah, ku daina shiga mas'alan da bata shafe ku ba. Dan idan ka hau social media, wato jiya da na hau Facebook ina kallon wasu abubuwa, wallahi abin ya ban mamaki matuƙa sosai, yadda ake ta hayaniya ake abin nan a watan Ramadana, lokaci da ya kamata ka dukufa ka zauna ka dinga yawan karatun Alkur'ani mai girma, kana tasbihi da sauransu, ka je ka kama faɗan da bata shafe ka ba. Me ya rigiman ka tsakanin malam wane da malam wane? Ina ruwanka? Malam wane da malam wane, su malamai da kake kallon su tarihi ne. Yanzu idan ka ɗauki littafin Jami'ul Ulum, Jami'u Bayanil Ilmi wa Fadlihi, wallahi in ka dinga ganin baƙaƙen maganganu da magabata wasu suke wa junansu, wallahi da ka kama baki. Saboda ka faɗan malami da malami ba ruwanka. Addini shine Allah ya turo ka ka zo kai, ba faɗan malamai ba. Amma ina mamaki yadda kuke zuwa kuna kutsuwa abubuwan da ba su shafe ka ba. Wasu abubuwan ma fa rigima ce da ta shafi shaksiya tsakanin malam wane da malam wane, kai ina ruwanka?
Wai idan ba dan addini ba da karantar da addini, dan Allah ka gaya mun ta ina da ka san ni? Ina da bambanci da kai ne? Bani da bambanci da kai. Amma kuna ta shiga abin da bai shafe ku ba, rigima sai ta mutu ku sake ɗaga ta, sai ta mutu a sake ruruta ta. A watan Ramadana, a watan Ramadana. To ya kamata wallahi tallahi mu ji tsoron Allah. Wannan addinin amana ce akan mu. Wallahi tallahi Allah zai tambayi kowa amanan da Allah madaukakin sarki ya daura masa. Dan kawai ƙoƙarin mutum yayi trending ko kuma kawai ya samu followers, shikenan ba za ka bari al'ummar musulmi su zauna lafiya ba. Idan kaga ina magana, wata mas'ala ce ta taso wacce za ta zamo damuwa, zan zo in yi magana akan ta, ko in yi magana akan daidai, ko in yi kuskure, wannan wani abu ne wanda yake na daban. Amma nan wani irin masifa ce wannan. Saboda haka gaskiya wallahi ina ba ku shawari, wallahi tallahi Allah madaukakin sarki a kowane rana yana yanta mutane daga cikin wuta a wannan watan ya mai da su aljanna. Kar ka zo ka kama aikin wasu. Yawa, kar ka zo ka kama aikin wasu. Ku tsaya ku yi aikin da zai fishe ku wallahi. Yawa, ku tsaya ku yi aikin da zai fishe ku. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Shawari ne, in mutum ya ɗauka ruwansa, in bai ɗauka ba ya rage naka. Wannan kenan. Abin da nake so in yi magana a kansa shine rigimar da ta ɓarke wacce har ta kai ma matakin tafiya kotu akan wani abu ne da ya faru, wanda wani malami a wannan jihan ya fito ya yi rubutu, ya buga handout mai taken "Huququn Nabi sallallahu alaihi wasallam bainal ijlali wal ikhlal", hakkokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tsakanin mutunta shi da kuma wato ainihin mene, da kuma rage masa matsayi. To abin da ya faru wanda ya jawo har wancan magana shine akwai mahallin niza wacce ta ɓace a hannun mutane. Wannan mahallin niza ɗin ta ɓace a hannun mutane a cikin handout ɗin. Idan ka duba, in kana da shi, in ka duba za ka ga akwai maganan da shi wannan malamin yayi. Ya ce fa ahlus sunnati fi asrina, cewa yayi ahlus sunna a wannan zamanin namu, wa khususan fi baladina, musamman ma a garin da muke, yahtajuna ila tahriri alfazihim, ya kamata suna da buƙata akan cewa su dinga 'yan talaffuzansu, fi haqqihi alaihi salatu wassalam, akan hakkin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Kenan yana nufin ahlus sunna a wannan zamanin, khususan a garin da muke, ba sa mutunta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan wasu abubuwa. Wannan abun yana cikin dalilin da yasa tamfana ya hau a lokacin, rai ne ya ɓaci. Dan kuwa ina ganin idan ka ce fi baladina, a wannan garin namu, idan kana maganan garinmu, waɗanda suka yi rigima da wato ainihin 'yan ɗariƙu akan hakkin annabi mu biyu ne, wanda dai abun ya yaɗu mutane suka gani. Mutum na farko, malamin mu Allah ya masa rahama, Dr. Idris Abdulaziz, an yi rigima da shi da 'yan ɗariƙa akan ƙadiyyan iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, akan in an shiga fitina ba a neman taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai dai neman taimakon Allah. Ya je prison akan wannan, an kuma kama shi. Kadi abin nan, mutum na biyu shine ni. Ni mun yi rigima da 'yan ɗariƙa akan mas'ala ta takalmin annabi. Suka ce takalmin annabi ya fi kowa a Ramadana na wancan shekaran. Muka zo muka buga da su, suka yi ƙara na aka kama ni a lokacin. Aka zo daga baya bayan an sake ni, muka shiga kotu da su. Muka je aka yi ta bugawa, ƙarshe kotu su sallami ƙaran. Ba su zo ba domin a zauna da su a tattauna. Kaga kenan alal aƙalli idan kowa yana ganin a wannan garin wannan matsalan bata shafe shi ba, ni matsalan ta shafe ni ko bata shafe ni ba? Ta shafe ni, ta shafi malamin da ya karantar da ni. Saboda haka a lokacin raina ya ɓaci da na zo yin magana. Saboda haka na yi magana, yi raddi mai zafi, wanda cikin raddi mai zafi idan ranka ya ɓaci ba abin da ba za ka iya faɗa ba. Saɓanin idan akwai kurakurai a ciki, Allah maɗaukakin sarki ya yafe min. Iya abin da wato ainihin na fahimta kenan. Saboda haka sai ya ci gaba da cewa khususan fi baladina Wato ainihin musamman a wannan gari namu. Yahtajuna ila tahriri alfazihim, yana cewa ahlus sunna ya kamata su dinga yan talafuzan su fi haqqihi alaihi salatu wassalam, a haƙƙin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Kaga kenan yana ƙalubalantan ahlus sunna ne akan ba sa girmama annabi, kuma rubutunsa ne. Sai daga wannan abun zai dawwama, zai kuma zaunu a hannun mutane, za a ci gaba da karanta shi, kuma za a shafa wa ahlus sunna bakin nan ba. Abin da ya jawo bacin raina kenan a wannan lokacin. Wa alaihimul i'tibar, ya ce dole ne su wayannan ahlus sunna su lura bi ikhtilafil a'raf, su dinga lura da sabanin irin garuruwan da suke ko kuma al'adun da suke ciki, wal awqat, da lokuta, wat tahaddiyat, da irin kalubalen da zai same su, allati tuwajihuhum, wanda take fuskantar su. Sai ce fa innahu laysa laziman, domin kuwa wannan bai zamo yana wajibi akan su ba, ada ma yajibu alaihim bi asalibi ghairihim, cewa su bayar da wannan bayani na maganan hakkin annabi da usulubin da yake na wasunsu ba. La siyama iza ihtamala al-usulub ma'ana ghairu sa'iq, musamman ma idan ya kasance usulubin da za su yi amfani da shi zai iya ɗaukan ma'ana mai harshen damo. Kenan yana ƙalubalantan ahlus sunna akan cewa suna taɓa shakhsiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ƙalubalantan su yake yi. Asalin faɗan kenan, mahallun niza ɗin kenan. Sai aka je aka fake da wani abu, aka kauda hankalin mutane akan abin da yake akwai, sannan kuma aka koma wani abu wanda yake na daban, kuma ake ta hayaniya a mene, a social media. Allah ya sawake. Yace wa in kana hadha tawarru la yasunuhum ani tuhami bil kulliyya, ya ce koda kuwa a ce maka wannan idan sun tsara harshen su akan maganganu da zai jawo a zarge su akan sun taɓa janibin annabi, koda kuwa ba zai tsare su akan tuhuma ba gaba ɗaya min ahli zaigi, daga karkatattun mutane. Yace lakin tahsina alfazihim yuqallilu min isaratil gawga'i alaihim, kyautata harshen su wai zai jawo wawaye ba za su dinga afka musu ba wajen cin mutuncin su ko kuma kai musu hari ba. To wannan abun da ya faɗa a cikin nan shine yasa ni nake ganin kaman ya tuhumi ahlus sunna da suna zagin, suna bata janibin annabi ko suna zagin janibin annabi kamar yadda 'yan bid'a suke zagin mu. Wannan kuma na riga na san dukkanin wani alkhairi ga magabatan mu suke magana akai, ahlus sunna sun tattara shi. Ahlus sunna su ne alfirqan najiya, su ne wato ainihin firqa wacce take tserarriya, su ne waɗanda suke tsayuwa akan kare hakkin annabi. Idan ka faɗi wannan magana, sai nake ganin ka ba da ƙofa ne wajen cin wato ainihin kafan ahlus sunna da kuma cin musu a yayin da suka yi wani magana a nan gaba. A daidai lokacin da wannan gabatuwa ya gabatar da shi Malam Lawan Triumph a Kano, wa'annan zindiƙan a Kano suna mene, suna zargin sa akan cewa wai ya taɓa janibin annabi, kuma kai ka san haka sun zarge shi. Malam Baffa Hotoro sun zarge shi akan cewa yana taɓa janibin annabi. Mu kuma a jihar Bauchi ka san sun zargi ma Dr. Idris yana taɓa janibin annabi, wai kuma sun zarge ni akan maganar takalmi. Duka wannan dalilan suna cikin dalilan da suka sa tamfana ya hau. Sai na ga kai da ya kamata ka zauna ka ba da kariya wa ahlus sunna, shine da ka je ka rubuta hand out domin ka ɗaye mana baya, ka gwada kuma laifi ma muke yi. Wani kariya ka bayar? Har nake cewa a lokacin, ina kake a lokacin da aka fito a garin da aka ce annabi ɗan kankani ne? Wani kariya ka bayar? Ban ga rubutunka ba, ban ga hand out ɗinka ba, ban ga muzakiran da ka buga akan wannan ba. Sannan bayan haka an fito an ce Salatul Fati ta fi Salatul Ibrahimiyya a garin nan. Wani zindiƙin yaro ya fito ya faɗa. Ina kake a lokacin? Shi fa ba ahlus sunna ba ne, dan bid'a ne. Ban ga raddin da kai mai zafi ba, ban ga rubutunka ba, ban ga hand out ɗinka ba akan wannan. Kenan wannan yake gwada cewa tunda mu ba ma cikin ƙungiya, to bari ka zo ka miƙa mu kawai wa 'yan bid'a, ka tallata mu wa 'yan bid'a, ka gwada cewa dukkanin lokacin da wani abu ya taso, to su ahlus sunna su ne suke taɓa janibin annabi, kamar yadda mutanen banza 'yan bid'a suke zargin mu da wannan. Wannan ita ce asalin faɗan da ake yi. Ya kamata mutane su fahimci wannan. To amma saboda farfaganda Saboda kaucewa gaskiya, saboda ƙauracewa gaskiya, saboda son mu rufe laifinmu, saboda son mu gwada cewa wannan yaron sai mun kawo ƙarshensa, shi yasa aka fito aka fitar da wani abu na daban, aka fitar da wani abu na daban, aka mai da mutane kai, aka mai da su kuma suna tattaunawa akai, aka turo wasu cikin wato ainihin social media, aka raba musu topic duk rana, suke yin aiki domin su kauda hankalin mutane don su zubar da mutuncin wani a lokacin da kai baka tsaya kai tunani ba. Wa man yuhinillahu fama lahu min mukrim. Allah madaukakin sarki shine wanda idan ya kare ma mutuncinka ba wanda ya isa ya wato ainihin zubar ma da shi. Kazalika kuma idan Allah madaukakin sarki bai tsare ma mutuncinka ba, babu wanda ya isa wato ainihin ya tsare maka shi. Wannan shine abin da ya kamata ku koma kai. Saboda haka wannan topic din shi ya jawo rigima tsakanina da wannan malamin da yake jihar Bauchi, wanda ta kai makara har kotu a tsakanina da shi. Saboda haka shawari nake baku, idan har za ku tattauna akan wani abu, ya zama topic ne na addinin musulunci da ku tattauna akan sa. Amma tsakanina da shi, tsakanin abin da ke faruwa tsakanina da shi, wannan ba ku da dakal a cikin wannan. Kuma Allah ba zai tambaye ka akan abin da ya faru akan wannan ba, ba ruwanka da wannan. Wannan tsakanina da shi ne, tsakanina da shi ne wannan. Amma asalin abin da yayi akan musulunci da Ahlus sunna, wannan abu ne da ya kamata kowa ya tsaya ya ba da kariya wa addinin musulunci akan wannan. Amma wane a'a bayi son wane, wane yana hasada da wane, a wane yana kaza, wannan ba maudu'in ka ba ne. Ina ruwanka? Ina ruwanka? Idan malam wane zai mutu yana hasada da ni, kai ina ruwanka? Kana da dakal ne akan wannan? Shin Allah madaukakin sarki ya ce ka zo ka ba da kariya wa hasadan da ake mun ne? Ha, a ka banni da shi. Idan ya mun abin da bai mun ba, zan masa raddi. Idan na masa abin da bai mun ba, in na masa abin da wato ainihin bai masa ba, zai mun raddi. In ya ga na kutsa cikin mutuncinsa na masa ba daidai ba, zai kai ƙara na. In na ga ya mun ba daidai ba, zan iya kai ƙaransa. In an sulhunta mu kafin nan, shikenan magana ya ƙare. Kai me naka a ciki? Me ya kawo ka ciki? Me ya kawo ka ciki? A watan Ramadana ku je kuna ta hargitsi, an hargitsa abubuwa, an canja wasu abubuwa, an koma wani abu wanda yake na daban. So saboda haka a gaskiya abin da nake faɗa shine, in za ku tattauna, ga maudu'in da ta jawo mas'ala tsakanina da shi. Saboda haka da ku tattauna, ku tattauna akan mas'alan da ta jawo genesis ɗin da ya jawo abin, shine zargin Ahlus sunna akan suna taɓa janibin annabi. Kuma shi ya rubuta da hannunsa. Ka je ka nemi handout ɗin da aka samu. Ga handout ɗin yadda ya mata suna: Huququn nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam bainal ijlali wal ikhlali. So sai ka je ka nemi handout ɗin, ka yi tattaunawa na ilimi a kansa, ka yi masa raddi kai ma. Wannan shine mahallun niza na farko da ya kawo saɓani tsakanina da wannan ɗan uwana wa Ahlus sunna, har ta kai ma matakin mi, har ta kai ma matakin kotu tsakanina ni da shi. Abu na biyu, mas'alar da ta kawo damuwa tsakanina da shi shine mas'ala akan kutsawa da yake cikin mutuncin Dr. Idris Abdulaziz. Kaga wannan shi ya shafe ni, tunda malamina ne. Idan na shiga nayi wannan maganan saboda ya ci mutuncinsa a air kuma bai fasa ba ya ci gaba, wannan ba matsala ba ne. Saboda akwai maganganun da wanda ya ɓata min rai a lokacin rasuwan Dr. Idris. Lokacin rasuwan Dr. Idris ya yi wasu maganganu wanda wayannan maganganun da ya yi su a lokacin muna jin zafin mutuwa, muka haƙura, aka yi shiru, aka rabu da shi. To amma sai ya zo ya ci gaba. Bayan ya ci gaba, shine dalilin da yasa ka ji na masa wannan raddi mai zafi din, wanda har ta kai ma kutsawa cikin mutuncinsa. So saboda haka abin da nake so shine dukkaninmu mu ji tsoron Allah. Abin da ya shafe ka, abin da ya shafe ka shine abin da ya shafi tsari na musulunci, ko an taba musulunci, ko an taba sunna, ko an taba sahabin annabi, ko an taba annabi, ko wani abu, wannan shine da ka shiga. Yawa, wannan shine da ka shiga. Kuma dalilan da ya saka ya kai ma na ga cewa ya kamata in fito in yi bayani akan wannan, saboda na ga maudu'in yana neman ya ɗauki wani salo na daban. Ni kuma bana so in bar wani abin da in a cikin hikima na Allah subhanahu wata'ala in ya jarabce ni bar wani mummunan abu Wa Ahlus sunna wanda da su ɗauro a kansa. A'a, hakki ne in yi bayani su fahimta. Shine idan na zo wajen isar da sako na yi kuskure, wallahi ba da ganganci ne ba, a'a, tamfa ne ya hau. Saboda idan ka taba Allah ko ka taba sunna, duk wanda ya san ni lokaci guda idanu ne ke kadawa. Kuma na yi na yi na rage hakan na kasa, saboda kowa da irin yanayinsa. Ni in kana neman dama asalin rigima tsakana da kai, ko a family ne, kowa ya sani, to shine ka kawo maganan addini, ka nemi da ka raina addini ko wani abu, to yanzu za mu samu saɓani da kai yanzu yanzu nan. Amma ko dan haƙƙi ko dan wani abu, yana iya rabuwa da kai in watsar da kai in fita sha'aninka ba. Ni ba ni da kes da wannan. Shine. So saboda haka abin da nake so shine mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu koma kan maudu'i. Maudu'in da yake akwai, maudu'in da yake akwai shine magana ne akan Ahlus sunna ana zargin su da taɓa janibin annabi. Shin Ahlus sunna ya dace ya fito yayi magana akan Ahlus sunna suna taɓa janibin annabi? A ina suka taɓa? Kuma wajen kare annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shin wajen kare annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, idan na je ni wajen magana na yi kuskure, shin wannan abin ya kai maka zo ka zage ni da shi ka ci mutunci na? Kuma a ina ne aka taɓa janibin annabin? Shi yanzu an masa tsiye zai kawo? A koma kan maudu'i. Amma rigiman da ke take tsakanina da shi, ina baka shawari ne, ya kai ni kotu, na kai shi kotu, ka fita a ciki, baka da dakal akan wannan, ba ruwanka, wannan ba kes ɗinka ba ne, wannan ba kes ɗinka ba ne. Dan Allah ba zai tambaye ka yaya malam wane da malam wane suke ba. Allah ba zai tambaye ka ba wannan. Allah madaukakin sarki ya samu wani lafiya. Nukuta ɗaya zan karanta wanda wato ainihin ya zo a cikin littafin Al-Hujja fi Bayanil Mahajja, da yake bayani akan aqidan Ahlus sunna a taƙaice. Yana cewa yana ɗaya daga cikin abu mafi muhimmanci a wayar da kan al'umma akan aqidarsu da ina kuma ta fuskanta aqidar. Wannan dalilin ne saka zaka ga idan wani abu ya faru, musamman abin da ya shafi aqida, zaka ga za mu zo mu yi raddi, za mu yi magana akan cewa a gyara, akan cewa a yi kaza. Saboda haka yana faɗa, yana cewa falil aqidati ahammiya kabira fi din al-islami, fal islamu aqidatun wa amalun. Musulunci aqida ne da aiki. Wala yasihu amalun bila i'tiqadin, dole aiki baya inganta fa sai da kuduri mai kyau. Wala yanfa'u amalun bila aqidatin sahiha, aiki baya amfanarwa idan mutum bai sami aqida na ƙwarai ba. Sai ya ce wannan ahammiyan yana bayyana akan nukuta kama haka. Sai ya ce mu nukuta na farkon da ita dan karanta, sai ya ce anna hajatana ila hadhihi al-aqida fawqa kulli hajatin. Buƙatuwan da muke da shi wajen a fayyace mana aqidan Ahlus sunna da yadda magabatan mu suke rayuwa yafi buƙatu, shine buƙatuwa mafi girma fiye da kowace irin buƙata. Shi yasa duk malantanka idan har ka taɓa aƙidar ko ka taɓa manhajin, to zaka ga za mu hau kanka, ko mu hauka da zafi ko mu hauka da sanyi, ya danganta. Wannan kenan. Saboda haka wa daruratuna ilaiha fawqa kulli daruratin. Saboda haka daruran da muke da shi izuwa ga sunna da bata kariya tana sama da daruran kowane irin darura. Saboda haka ka fita maganan hanyar abin da yake hada Jamilu da wani a social media, ka je ka tsare imaninka. Yawa, babu yadda za a yi Allah ba zai tambaye ka akan cewa me yasa muke rigima da wani ba. Ba kes ɗinka ba ne, ba ka da kes da wannan. Ku daina ruɗa hankalin al'umma, ku daina ruɗa hankalin al'umma. Yawa, saboda haka sai ce li'annahu la sa'adata lil qulubi, babu samun nutsuwa, babu samun nutsuwa wato ainihin a zuciya, wala na'im, babu samun wato ainihin ni'ima, wala surur, babu samun farin ciki, illa bi an tu'bada rabbaha wa fatiraha ta'ala. Dole sai dai idan wato ainihin an bauta wa Allah, wannan ran da wannan ɗan adam ɗin sai sun bauta wa Allah shi ɗayan ɗaya, wanda Allah Maɗaukakin sarki shine wanda ya halicci wannan rai ɗin kuma shine wanda ya ƙage ta. To wannan shine mafita. Saboda haka ya ƴan uwa, a mu sani fa wannan rayuwan gaba ɗaya Muna yin ta ne domin addininmu, kuma muna yi ne domin Allah Maɗaukakin sarki muke bauta. Ba kawai hayaniya ake so a ƙara rayuwan akai ba. A'a, in ya zama na hayaniyan akan addini kake yi da iya gaskiyan da ka fahimta, wannan ba matsala. Amma idan aka wayi gari ka koma kan wani abu wanda yake na daban, to babu shakka akwai matsala. Saboda haka ya ƴan uwa, ku ba da muhimmanci a wato ainihin a platform ɗinku, group group ɗinku wajen kare addini da kuma yaɗa addini. Ku fita akan sabgan abin da bai shafe ku ba. Duk abin da baka da ilimi akai, kada soyayyen Jamilu ya sa ka je ka zaka zalunci wani, kana faɗan maganganu da baka san kansa ba. Allah zai tambaye ka akan wannan. Yawa, ka kiyaye kanka, wallahi Allah zai tambaye ka akan wannan, kuma za ka yi bayani. Sadaka ni in ka ji ina magana, ina magana ne iya abin da na fahimta. Yawa, in ka je ka zalunci wani, kai da shi ka tsaya gaban Allah, kai da ka yi bayani gaban Allah, ba ni da kis da wannan ni. Yawa, so saboda haka ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Rigimar malamai, rigimar tsakanin ɗalibai, ba ruwanka, ba ruwanka a ciki. Ka cire kanka a cikin wannan rigimar, ka cire kanka a cikin wannan rigimar, ka cire kanka a cikin wannan rigimar. Yawa, saboda haka duk abin da ya faru tsakanina da wa'yancan wanda sun je sun yi ƙara na na yi ƙaransu, sun kai ni kotu, na kai su kotu, wannan tsakanina da su ne. Asalin rigimar da take gudana rigima ce akan maganan me? Akan maganan ana zargin Ahlus sunna suna taɓa janibin annabi. Shine nan da zaka shiga kai magana, amma wancan ba naka ba ne, wancan ba naka ba ne. Saboda haka ya ƴan uwa, ina mana fatan alkhairi, ina mana wasiya da mu ji tsoron Allah. Walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an taqullah. Ku ji tsoron Allah. Yan social media, ku ji tsoron Allah. Masu rubuce-rubuce a social media, ku ji tsoron Allah. Kuna neman kullama auka dunaran lil harbi atfaha Allah. Ku kuke ruruta wutan fitinar masifar da abin da ma baka santa ba, kawai sai wani ya kira ka, wai na wai kuna rigima da wani, wai kuna magina da wani. A ina? A ina kuke rigima? Ake rigima da wa? Ba za ku bari a zauna lafiya ba? Me riban ku a ciki? Yanzu yau idan malam wani suna rigima da malam wani, in malam wani ba su da fahimta mai kyau da malam wani, me riban ka a ciki? Me zai faɗi ka ɗauka? Wani riba da ka samu? Mafi muhimmancin abin da ya kamata ka bashi muhimmanci a matsayinka na ɗalibin ilimi shine ya zamana ilimin kake nema, ba ƙoƙarin ash'ala da fitina ba da musiba a tsakanin al'umma ba. Shine rigiman masu da'awa ba mai karewa ba ne. Ka tsaya a matsayinka. Wannan shine, ka tsaya a matsayinka. Duk abin da baka da ilimi a kansa, kar ka shiga. Wala taqfu ma laysa laka bi ilm, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kullu ulaika kana anhu mas'ula. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya yafe mana gaba ɗaya. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Kuma ina addu'a ga sauran ƴan uwa gaba ɗaya masu ƙoƙari wajen karantar da sunna da kuma yaɗa sunna, musamman a cikin wannan wata namu, musamman masu ba da ƙarfi a ɓangaren tauhidi. Kazalika kuma shi kanshi wato ainihin Abu Aman, wanda shi bai fahimci abin ba da farko, bai fahimta ba, so ina ba shi shawari da cewa da ya ji tsoron Allah, duk abin da baka fahimce shi ba, dan Allah ka nemi ƙarin bayani akai, kuma ka ji ɓangarori da yawa, ka ji ɓangarori da yawa. Inda kuma ya mun gyara a kansa na ji na cewa an ɓatar da maudu'i, wallahi na gode dan ya nusantar da ni. Allah madaukakin sarki ya saka masa da alkhairi. Inda kake da kurakurai, kai ma Allah ya yafe maka. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya yafe mana gaba ɗaya. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Nan insha Allah ta'ala zan dakata bisa wannan tsokaci. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.